Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To wannan baiwar Allah da ta yi tambaya akan matsalar PID, wadda ake cewa pelvic inflammatory disease, wadda da Turanci kenan, matsala ne na mara ko kuma in ce na mahaifa, wanda mutane da dama sukan fama da irin wannan matsalolin, wanda kamar yadda wannan ta bayyana shine gashi ya hana ta haihuwa. To akwai abubuwa daban-daban, ko kuma in ce akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce muna kula da su. Shi yasa wani lokacin a bidiyoyin mukan kawo wasu abubuwa wanda za a yi amfani da su ne a abinci. Yawwa, saboda duk ita lafiya, matakin lafiya da matakin kare kai daga larura yana fara ne daga abin da ka ci da ga abin da ka sha. Kamar yadda ya zo a hadisi, Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ciki matattarar cututtuka ne. Shi ciki matattarar cututtuka ne. Saboda haka idan aka kare ciki, aka bashi abu mai kyau aka na abinci kenan, aka bashi abu mai kyau na abin da za a sha, kamar yadda dama addini ya koyar da mu cewa mu raba cikin mu gida uku: ɗaya mu sa abinci, ɗaya mu sa ruwa, ɗaya mu bari iska tana shaƙa, iska tana shiga, wanda iska za ta wannan. Sannan mu ci mai kyau, sannan kuma mu sha mai kyau. Addini ya koyar da mu cewa kada mu ci abinci, kada mu sha ruwa yayin da muke cin abinci. Misali yanzu idan zan ci abinci, na yi cokali 2 sai na sha ruwa, na yi cokali 3 ko cokali 5 na sha ruwa. Wannan ina haɗa abinci da shan ruwa? A'a, addini ya ce mana sai dai ko kafin mu fara cin abinci mu sha ruwa, ko kuma bayan mun kammala cin abinci sai mu sha ruwa. To haka addini ya koyar da mu. To kun ga wannan abu ne mai muhimmanci. Sannan aka ce mu wanke hannunmu na dama kuma da shi za mu ci abinci. Mu wanke hannayenmu sannan mu ci abinci da hannun dama, mu yi bismillah a farko, a ƙarshe mu ce alhamdulillah. To ba wai ina so in cika surutu da abubuwan da ake wannan magana ba ne. Ina so na ji hankali akan cewa yana da kyau mu kula da abincinmu, mu kula da abin da za mu ci, mu kula da abin da za mu sha. Ke wannan da ke maganan matsalan PID, ga wani magani da zan baki wanda zaki akalla kwana 10 zuwa sati 2 kina shan shi. Kwana 10 zuwa sati 2 kina shan shi. Abubuwan da zaki nema kuma ba wasu abubuwa ne masu yawa ba, abubuwa ne guda uku, guda uku zaki nema. Idan kika nemi hulba wadda ake ce mata fenugreek seeds, 'ya'yan hulba. In kika nemi 'ya'yan hulba, sai ki nemi citta wadda ake ce mata ginger da Turanci, citta. In kika nemi citta, sai ki nemi kirfa wanda ake ce masa cinnamon. Cinnamon, bara na nuna miki girfa, cinnamon, duk da na yi bidiyoyi akan shi ɗan kwanakin nan. Wannan shine cinnamon wanda ake cewa girfa ko girfat. Kin gan shi, cinnamon. To waɗannan abubuwan guda uku su ne za ki nema. Ki nemi hulba, ki nemi cinnamon, sai ki nemi citta. Ki sa su adadin su ya zama daidai. Idan misali kowanne gwangwani ɗaya ɗaya ne, to ki sa kowanne gwangwani ɗaya ɗaya. Sai ki nemi zuma. Zuma, za ki iya neman zuma mai kyau. Kun ga wannan zuma ce a bayana. To ki nemi zuma mai kyau. In kika nemi zuma mai kyau, kika haɗa da cinnamon da citta da hulba, waɗannan abubuwan guda uku, kika yi garin su, sai ki samu ruwan zafi. Idan kika samu ruwan zafi, ko ki shayin su ko kuma ki samu ruwan zafi. Idan kika yi garin su zai mafi. In kika yi garin su, ki samu tafasasshen ruwa. In kika samu tafasasshen ruwa kamar kofin shayi, kofin da ake shan shayi da shi, kika samu tafasasshen ruwa, sai ki ɗebi ƙaramin cokali na wannan haɗin sai ki zuba. In kika zuba ƙaramin cokalin nan, sai ki rufe shi, ki bar shi kamar minti 5 zuwa 10 haka, zai jiƙu sosai. In ya jiƙu, to sai ki sha wannan da safe, ki sha da rana, ki sha da daddare, tsawon kwana 10. Idan misali za ki yi shi lokaci guda kawai sai dai ki sha, za ki iya ɗeban ƙaramin cokali 2 sai ki sa mashi a ruwa kofi 3. Ƙaramin cokali 2 a ruwa kofi 3. Ƙaramin cokali 2 a ruwa kofi 3. Idan kika haɗa wannan, to shine za ki na sha sau uku a rana. Insha Allahu tsawon kwana 10 zuwa kwana 12. Ba wai PID ba, idan duk kowace irin matsala ne na mara, kowace irin matsala na mara, in Allah ya yarda, in dai kika haɗa wannan haɗin kika yi amfani da shi, za ki rabu da ita cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala. Sai ki kiyaye abubuwan da na faɗa na magungunan, kowanne ki samu yadda aka ce, sannan kuma ki yi shi yadda aka ce. To insha Allah, insha Allah, in dai matsala ne, kowace irin matsala ne na mara, la'alla sanyi ne ko ovarian cyst ne ko kuma fibroid ne, to in Allah ya taimake ki duka wannan zaki rabu da shi cikin sauƙi ba tare da an sha wahala. Domin hulba ana magani da ita wajen magance matsalolin sanyi, matsalolin dattin mara, cinnamon ma ana magani da shi wajen magance matsalolin dattin mara. To kin.
Kin ga an haɗa su guri ɗaya, gashi an ƙara da citta. Ita kuma citta antioxidant ce, tana wanke hanyoyin jini, sannan tana maganin ciwo ko kumburi a jiki. Saboda haka za ki iya haɗa wannan. Idan kuma haɗaɗɗe kuke buƙata, to duwar ba ma ke ba, in akwai masu buƙatan haɗaɗɗe suna iya mana magana. Kuma shi wannan haɗin da na faɗa miki, maza suna iya amfani da shi, mata suna iya amfani da shi. Domin ita cinnamon tana magance matsalar rashin haihuwa. Ita kuma hulba tana magance matsalolin mara, matsalolin ƙirji, tana ƙara namiji kuzari. Cinnamon ma tana ƙara namiji kuzari, citta ma tana ƙara namiji kuzari. To kin ga maza za su yi amfani da ita, mata ma su yi amfani da ita. Kuma Allah ya so da inda aka yi amfani da ita za a samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Na gode.